Farfesa, muna taya ka murnar kammala wannan zaɓe da aka gudanar a Najeriya. Ganin cewa an kammala shi, ta yaya za ka auna yadda kuka gudanar da shi?
Jama'a, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, muna farin ciki kuma muna godiya ga Allah da ya sa muka yi wannan zaɓen kuma aka kammala shi lafiya. Kuma waɗanda suka zo suka duba zaɓen daga ciki da waje duk sun yaba da abin da suka gani. Ba wai an samu nasara 100% ba, amma dai mun samu ingancin zaɓen fiye da yadda aka yi shi a 2011. Don haka muna godiya ga Allah da ya sa muka samu wannan nasarar. Gaskiya irin 'yan tanaje-tanajen da muka yi kuma muka yi amfani da su a wurin gudanar da wannan zaɓe shi ya ƙara kawo ingancin zaɓen, musamman wannan na'ura da na farko dai kati da muka buga ta dindindin muka ba da. Duk da yake an yi ta ƙorafe-ƙorafe cewa wasu ba su samu katunansu ba, amma akasari mutane sun samu, kusan ma in ce 99% sun samu katin su kamun wannan zaɓen, sai dai wanda bai je ya karɓa ba. To alhamdulillahi kuma gashi sun fito kuma an yi amfani da ita wannan na'urar mai tantance katin, kuma akasari an samu nasarar wannan abun. Akwai waɗanda suke ta ƙorafe-ƙorafe saboda ba sa son a yi amfani da ita wannan na'urar. Kuma a tunaninmu gaskiya mafi yawan zargin da ake ba gaskiya a cikinsa, kuma dalilin da ya sa ba a son na'urar saboda wasu kila sun gane cewa za ta tattoshe irin kafofin da suke amfani da su ana maguɗin zaɓe. To alhamdulillahi gashi kuma an yi zaɓen nan kuma an yi an gama lafiya. Babban abin alfahari shine yadda mutane da yawa aka yi na'am da sakamakon zaɓen, kuma yadda mutane suka karɓi sakamakon zaɓen, ba a samu wani tashin hankali da faɗace-faɗace ba. Muna godiya, wannan gaskiya ya ƙara fito da martaban Najeriya a ƙasashen duniya, cewa za mu iya siyasa ta demokaradiyya ba tare da fitina ba da kashe-kashe da sauran abubuwan da ba su dace ba.
A lokacin da yake jawabi, shi zababben shugaban ƙasa ya ce tun da ba wai 'yan Najeriya ba sa jefa ƙuri'a ana kirgawa ba ne, ana yi, amma wannan karo ne kawai aka samu aka jefa ƙuri'a kuma aka ƙirga ta daidai, wato ƙuri'ar su ta yi amfani. Me za ka faɗi game da wannan ganin yadda kuka gudanar da zaɓe da shirin da kuka yi?
To ina ganin bai dace in yi magana kamar amsa ga abin da ya faɗa ba, don ka san yadda siyasar tamu take. Amma dai abin da zan ce dai, mu dai tun da muka zo a hukumar zaɓe aka naɗa mu 2010, mun duƙufa muna ta ƙoƙari dai. Na farko mu fahimci ya 'yan siyasar mu suke tafka maguɗi, suke ƙoƙarin su hana cewa zaɓen da jama'a suka yi an tabbatar da ƙuri'arsu. Kuma mun yi iyakar ƙoƙarinmu 2011, kuma an ga ingancin zaɓen, duk da yake dai wasu da yawa ba su ji daɗin sakamakon ba. To kuma shekara hudun nan tun wancan zaɓen mun yi ta ƙoƙari muna ta ingantawa, muna ta ingantawa. Don haka ba shakka dai a halin yanzu wannan zaɓen da muka yi, wasu kafofi dai na maguɗi da ake yi can baya don mun bi mun tattoshe su. Kuma alhamdulillahi bai zama 100% ba, amma dai za mu ci gaba da ingantawa. Kuma fatar mu shine bayan wannan zaɓen da aka yi na shugaban ƙasa, idan aka zo zaɓen gwamnoni wanda za a yi nan cikin sati 2, insha Allahu, shi ma za mu ga duk wasu ƙarin tanaje-tanajen da za mu yi domin dai a ƙara ingancin zaɓen, kuma a tabbatar da in mutum ya jefa ƙuri'a, to ƙuri'arsa za ta yi ma'ana kuma za ta tabbatar da cewa wanda aka zaɓa ɗin shi ne mutane suke so.
Kana jin cewa kamar nan gaba ma akwai matakai da za ku riƙa ɗauka domin ƙara ingancin hanyoyin da kuke gudanar da zaɓe da kuma hanyar, wato toshe hanyoyin yin maguɗi?
Insha Allahu za mu ci gaba da ingantawa. Kamar ita wannan na'urar da muka fara amfani da ita, ai za mu duk wani ƙalubalen da muke ganin zai fuskance ta, muna ta dubawa kuma muna ta ƙoƙarin mu ga yaya za a yi a ƙara inganta shi. Haka kuma babban matsalar da take ta'addabar yadda muke tafiyar da al'amari na zaɓe shine wato yadda ba a fitowa da wuri. Mutane suna ƙorafi da yawa Akan wannan sai kaga mutane wani ya fito tun ƙarfe 6 ya zo yana jira, amma ma'aikata ba su samu suka zo a wurin zaɓen ba. Wani lokacin ma shi yake kawo rigingimu saboda mutane sun ƙagara ba a fara ba. To gaskiya irin waɗannan duk ƙalubale ne da muke ta ƙoƙarin mu fito da hanyoyin da za mu inganta. Misali, a can baya zuwa muke kawai tasha a samu direba a yi yarjejeniya da shi, a ɗan bashi wani abu ya riƙe, ya zo ya taimaka wurin ɗaukar kayan aiki da jami'an aiki. Haka muka yi 2011, muka ga abun bai yi sahihanci sosai ba. Yanzu muka zo kamun a yi wannan zaɓen muka shiga yarjejeniya da ƙungiyar direbobi da masu sufuri. Kuma a kasari duka abun ya yi ma'ana. To amma duk da haka dai akwai wuraren da aka samu matsala da tsaiko, ko kuma inda ma direbobin ga yarjejeniyar da aka yi da su suka zo suka saɓa ma ƙa'ida, wanda ya kasance ya zo ya shafi lokacin da za a fara zaɓen. To duk waɗannan dai mun kamar darasi ne, don mun ɗauka za mu ga yadda za mu yi mu tabbatar an ci gaba da ingantawa insha Allah.
To a Farfesa, a ƙarshe, kamar ya za ka auna yadda 'yan Najeriya suka fito don wannan zaɓe na shugaban ƙasa, kuma wani irin kira za ka yi gare su game da zaɓuɓɓukan da suke tafiya nan gaba?
A babban kiran da zan yi dai, abin da muka lura shine da yawa mutane ba su karɓi katinsu ba. Duk da yake katunan nan an riga an buga su kuma an kawo su a jihohi. Muna fatar cewa kamun zaɓuɓɓuka na gaba mutane za su samu dama su je su karɓi katunan nan kuma su fito domin su zaɓi wanda suke so. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai a tsari na demokuraɗiyya. Mutane su fito, dama ce aka ba su su nuna wanda suke so, domin kuma ƙuri'a su ta yi ma'ana wurin zaɓen wanda mutane suka ga ya dace ya yi shugabanci. Don haka wannan shine babban kira da zan yi ga jama'a. Kira na biyu shine idan aka fito zaɓen nan a kwantar da hankali kuma a yi haƙuri, saboda tsari duk inda mutane za su fito da yawa domin a yi wani abu sai akwai tsari wanda misali mutane za su shiga layi, kuma in layin yana da tsawo dole sai an yi haƙuri. Amma idan aka zo ana turereniya ko ana ƙoƙarin a shiga gaban wani, kaga duk sai ya kawo matsaloli. Don haka muna roƙon jama'a dai haƙurin nan a ci gaba da yin haƙurin, saboda an ce ai mahaƙurci mawadaci. In aka yi haƙurin sai a ga an samu nasara fiye da ma irin wadda aka samu a halin yanzu insha Allah.
Batun yawan jama'a da suka fito.
A yawan jama'a da suka fito, kamar yadda na faɗa, mun ga mutane sun fito da yawa kuma mun yi godiya kuma mun yaba. To amma dai idan muka duba yawan waɗanda aka wa rajista da yawan waɗanda suka fito, to gaskiya akwai mutane da yawa da ba su fito ba, ko dai ba su je suka karɓi katin su ba, ko kuma saboda wani uzurin ba su fito ba. To gaskiya wannan wurin ya kamata dai mutane a yi wa juna faɗan so kanka, a fito a yi amfani da wannan damar don a zaɓi mutanen da suka dace.
To mun gode, Farfesa.
To madalla, na gode ƙwarai. Masu.